Donald Trump ya sha kunyan da bai taɓa sha ba. Yanzu ya shirya tsaf saboda ya ba wa ƙasar Isra'ila kunya saboda abin da ya faru. Abin da ya faru shine Donald Trump ya gano cewa ba zai iya defeating ɗin ƙasar Iran da ƙarfin soja ba, sai dai a zauna a tattauna. Kuma yanzu tattaunawan da ake yi tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, Donald Trump yana ɓoye wa Isra'ila saboda kar Isra'ila ta san me yake faruwa. Yanzu yana shirin karɓan kowane irin abu Iran suka kawo, shi ya zai accepting saboda kar ya sha kunya. Donald Trump ya gano cewa idan ya kai hari ƙasan Iran, Iran za ta zama na cewa harin da za ta kai ba ƙaramin hari za ta kai ba, wanda zai yi sanadiyan jirginsa na Armada za su rusa shi, Abraham Lincoln za su rusa shi, sannan kuma duk wani sansanin sojan shi za su yi kace-kace da shi. Wannan kuma zai zama barazana ga ƙasan Amerika, kuma zai zama barazana gare shi wa Amerika. Idan kuka iya tunawa, farko an zauna za a yi sulhu da ƙasan Iran, za a yi sulhu da su, Iran sun yarda za a yi sulhu. Sai ƙasan Amerika da Isra'ila suka ɗauka cewa Iran tsoro suka ji ko suna da rauni, sai suka ƙara wannan sulhu ɗin, suka yi demanding abu guda uku wanda ƙasan Iran ta ce bata yarda da shi ba. Na farko shine nuclear enrichment nasu su dakata da shi, sannan su dakata da magana nuclear enrichment nasu kwata-kwata, batun nuclear su ajiye shi. Na biyu kuma shine wannan ICBM, Intercontinental Ballistic Missile na ƙasan Iran da suke ƙoƙarin production 10,000 intercontinental ballistic missile da suke ƙoƙarin su ƙera 10,000, su dakatar da shi. Saboda ƙasan Isra'ila sun fi tsoron ballistic missile a kan shi wannan nuclear weapons. Saboda shi ballistic missile ɗin sun yi testing ɗin shi sun gani, wanda ya je musu hatsari, faɗan da aka yi kwana 12 ana faɗa, ya yi hatsari sosai. Wato ya nuna cewa idan aka yi wata ɗaya ana faɗa tsakanin Isra'ila da Iran, da yanzu ƙasan Isra'ila ta rushe. So one of the demands na ƙasan Isra'ila wanda suke gaya wa America su tattauna da Iran shine abu guda uku kamar yadda na gaya maka: nuclear enrichment a dakatar da shi, production of ICBM a dakatar da shi, sannan proxy groups, Houthis, Hezbollah da kuma Hamas, ƙungiyoyin ƙasan Iran wanda ake kiransu proxy groups, su dakatar da ba su kuɗi da makamai, su rusa wannan ƙungiyoyin. To sun yadda. Ƙasar Iran ta ce ba ta yadda ba, wannan ba ta yadda da shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin Amerika ta turo da sojojinta ƙasan Qatar, Iraki da kuma Saudi Arabia, alliance nasu, abokanansu. To sai Iran ta fito fili ta ja kunnen wayannan ƙasashen Iraki, Qatar, Egypt, Saudi Arabia da sauran ƙawayen Amerika cewa idan suka yadda suka ba da sansanin sojansu aka yaƙe su, to wannan karon su kuma za su juya zuwa wannan ƙasashen su yi laga-laga da ita. Wanda ya sa ƙasan Arabian Gulf Cooperation suka ji tsoro, suka ce, suka gaya wa Donald Trump cewa su fa ba za su amince a yi amfani da sararin samaniyansu ba, za su yadda a yi amfani da sararin samaniyansu wurin kai hari a ƙasan Iran ba. So Donald Trump sai ya dawo sai ya amfani da option B. Option B shine sai ƙasashe biyu ne kaɗai suka bashi sansanin soja, Oman da kuma ƙasan Jordan. Sai ya amfani da Gulf of Oman, yana so ya kai hari ƙasan ya tsorata Iran. Ya zo ya kawo wannan Abraham Lincoln carrier ɗin nan da armada nashi akan yana tsorata ƙasan Iran. Idan Iran ba ta yadda aka yi wannan sulhun ba, to zai amfani da wannan armada nashi da Abraham Lincoln wurin kai hari. Iran suka ce fa in dai kuskure ya kai hari ɗin nan, to tabbas su kuma za su kai mai zafi, kuma za su yi humbling ɗin wannan Abraham Lincoln, za su rusa wannan Abraham Lincoln abin da yake ji da shi. Kuma kun san Donald Trump mutum ne mai girman kai, mai ji da kanshi, in yana barazana wa mutane, you understand. Donald Trump ya gano cewa wannan karon fa zai sha kunya, ba zai iya ba. To sai ya fara tattaunawa, ya fara neman sulhu ta hannun Turkey, akan Turkey su tattauna da ƙasan Iran saboda Iran a zauna da su. Idan aka zauna su, shine abin da yake nema shine uranium nasu Na nuclear ɗin na uranium, 400 kilograms uranium na nuclear, su kawo ƙasan Turkey, Turkey ta basu, to za su janye duk wani takunkumi, kuma za su janye Armada da Abraham Lincoln da duk wani kayan faɗan nasu su mai da shi. Yanzu mai ba wa shawara wa Ayatollah Ali Khamenei, sunan shi Ali Shamkhani, Ali Shamkhani, ya ce fa is off the table. Ya ce ba zai yiwu ba, ya ce ba zai yiwu su ba da nuclear enrichment uranium nasu su ɗauka su ba wa Turkey ta ba su ba. Suka ce ba zai yiwu ba. In fact, they are ready for potential war. Sun shirya wa duk wani yaƙi da zai zo ya faru. Kuma idan ƙasan Amerika ta yadda ta kai musu hari wannan karon, to tabbas su kuma harin da za su kai wa Isra'ila zai zama devastated attack, zai zama harin da ba su taɓa zaton za a kai musu wannan harin ba, kuma hari mai hatsari sosai wanda zai yi sanadiyya harin da ba su taɓa gani ba. To shi kuma yanzu Donald Trump hankalin shi ya tashi sosai saboda yana tsoron ƙasan Iran. Tsoron da yake wa Iran shine irin harin da za su kawo Musa wa sansanin sojansa zai zama barazana wa America, harin da za su kawo Isra'ila. To kuma shi Donald Trump yana ɓoye meeting da suke da Iranians. Duk wani meeting da suke da ƙasan Iran yana ɓoyewa saboda kar Isra'ila ta sani. Yanzu he is ready to accept duk abin da Iran ta kawo, zai karɓa saboda a zauna lafiya, saboda ya ga cewa ba zai iya yin amfani da ƙarfin soja ya yi nasara a ƙasan Iran ba. Iran suna da ƙarfin soja da za su kawo wani devastated ramako wanda zai gwammace kiɗa da karatu, gara ma da bai kai wannan harin ba. To yanzu abin da Donald Trump yake yi shine, su kuma ƙasan Isra'ila sun riga da sun gano, sun gane cewa fa Amerika tana tattaunawan nan tana ɓoye musu wani abubuwa. Shi ma Benjamin Netanyahu jiya ya faɗi, ya ce yana zai tura delegations nashi zuwa ƙasan Amerika, za su zauna da Congress akan cewa fa ga fa abin da suke. Sun gano cewa Donald Trump ya yi relax batun kai hari ƙasan Iran. To shi fa su suna so a kai wannan hari saboda shi Donald Trump ya riga da ya sani yana cikin tsaka mai wuya. Kamar yadda na gaya muku, za a yi zaɓe shekara 2027, za a yi zaɓe a ƙasar Isra'ila. Kuma zaɓen su 12 day war da aka yi na last year watan 6, an yi nasara a kan shi. To shi kuma yana so ya yi nasara a kan Iran, ya samu wani abu dai wanda zai yi amfani da shi a ce ya yi nasara, ko Iran sun daina nuclear enrichment, ko Iran su daina production na ICBM, ko kuma proxy groups ɗin za a daina aiding nasu da makamai ko da kuɗi. To hakan zai sa mana cewa hankalinsa ya kwanta, zai samu abun faɗi cewa yadda mutanen ƙasar Isra'ila za su zaɓe shi. To kuma yanzu babu ƙasan Isra'ila, yanzu ƙasan Iran za su zauna da America, za su zauna da envoy na America Steve, American envoy Steve za su zauna da shi. Sannan kuma Abbas Araghchi zai zauna da foreign minister na ƙasar Iran, zai zauna da American envoy Steve. So a cikin wannan zaman su ma ƙasar Isra'ila sun yarda they want to be part of the zaman da za a yi, saboda su ba su san me yake faruwa ba. They want to part su ji abin da ake tattaunawa a ciki. Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ya ce zai zauna na farko. Sannan kuma ministan tsaro na ƙasar Isra'ila shi ma ya ce zai zauna. Eyal Zamir ya ce zai zauna. Sannan kuma akwai Mossad agent Daniel Barnea, shi ma ce zai zauna a cikin wannan zaman da za a yi tsakanin a Turkey, tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila, Iran. Za a zauna a tattauna na ƙarshe batun wannan sulhun da za a yi tsakanin Amerika, Isra'ila da kuma Iran. Sai dai kamar yadda na gaya muku, PA mai ba shi shawara, personal assistant na Ayatollah Ali Khamenei, ya ce there is no zaman da za a yi da za su ɗauki nuclear enrichment uranium nasu su ɗauka su ba wa America, ba zai yiwu ba. Suka ce su they ready for potential war, kuma in America ta kai musu hari, to su kuma za su kai hari wa ƙasan Isra'ila, kuma hari mai hatsari. To kuma shi Donald Trump yana tsoron cewa Iran now missiles ɗinsu is advanced, wato ya ci gaba, wanda duk inda aka tura shi yana zuwa, yana zuwa ya je accurate attack. Yanzu duk inda ka tura shi zai je, kuma Iron Dome na ƙasan Isra'ila ba zai iya kare shi ba saboda sun zama sun yi advancing ɗin wannan missile ɗinsu, yana da hatsari sosai, kuma babu wani air defense system da zai iya tare shi.
Kar ku manta ba ku yi following ɗina ba, duk wanda ya danna ya danna follow. Allah sa mu dace.